Sako zuwa ga MTN, wayanda suka san su, a ji a gaya musu cewa mun gaji. Mun gaji da wulakancinsu, mun gaji da sa kuɗi, ƙara kuɗin da suke yi, kuɗin data, kuɗin call, da kuɗin komai wanda ka sani dai a MTN. Mun gaji. Mun gaji da rashin samun service. Yanzu ka gan wayanka yana da full bar, ka kasa waya. Ka gan wayanka yana nuna full bar, ka kasa browsing. Ka yi subscribe a cire ma kuɗi kuma ka kasa browsing. Ka yi loading 1000, ka kasa call da minti 10. Me muka yi muku a wannan ƙasan da muke? Yanzu kun haɗa baki da gwamnati kuna cutar da mutane. Idan kun aza ba mu sani ba, kun gaya ma sanatoci za ku je ku ƙara tariff ɗinku by how many percent? By 200 naira ne ko? Kuka je kuka ƙara 500 naira. Aka kama ku, kuka ba da hankuri. Me amfanin hankurin da kuka bayar? Kun ba da hankurin, sai mu hankura kenan muna biyan kuɗin? Domin ina gan abin da yake faruwa kenan. Ku yanzu kun ba da hankuri, hankurin kuma mun sani, in dai ba Najeriya da muke ba, amma har Najeriya da muke ne, bayan kun ba da hankuri, za ku ba su kuɗi a gefe domin su yi shiru. Inda kasan da yake aiki ne, kasan da muke da tabbas, in wani ya karya doka, dole sai an yanka masa hukunci. Daga wannan abin da kuka yi, wallahi, wallahi za ku biya kuɗin da zai kusan gina mana wani MTN daban. Kuma in ba ku yi hankali ba, za a kore ku. Amma Najeriya, domin irin mutanen da muke da shi, 'yan majalisa su ne, sanatoci su ne. Yanzu MTN ya zama wuka a wuyanmu. Sun yi ne domin kar mu samu data mu zauna a social media muna zagin su ko kuma muna bibiyan su. Sun yi ne haka, mu zauna a gida mu yi ta tunanin rayuwanmu, mu mutu a cikin tunani. Mu zauna mu rasa abin yi, mu mutu a cikin talauci. Domin yanzu social media wasu suna samun kuɗi a ciki, sun ƙara mana data domin mu kasa siya. Allah ya isa ma duk wani mai hannu a cikin wannan zaluncin da ake ma mutane. Amma ku MTN, ina son tunan muku, kun gan bayana ko? Ta nan gefen akwai wannan ɗinku a wajen, antennan ku akwai a wajen. Kawai da na ce in gaya muku da akwai antennan ku a wajen. Ku ci gaba da mana. Wallahi wannan book ma ya ci gaba, sai mun yi yaki, sai mun yi zanga-zanga kanku. Sai mun yi bala'in zanga-zanga. Nawa ne ake biya a South Africa wanda kuke nan kasanku? Nawa ake biya? Amma kun zo Nigeria, domin Nigeria kasa ne wanda doka baya aiki, kowa yana abin da ya gan dama. Da wani kasa ne da yanzu da kun san da kuke. Kafin ku shiga nan Nigeria, kun zo wajen Abacha, Abacha ya gaya muku mutanensa ba su da kuɗi. Naira 5 da su iya biya per minute. Kuka ce a'a, 15 za ku iya bari. Shi dama bai da lokacin musu da kowa. Ba shi ne kuka tafi ba. Kuka dawo lokaci Obasanjo. Nawa muka fara biya? Kamar naira 45. Kun cuce 'yan Najeriya tun daga lokacin har yau kuna cuce mu. Bai ishe ku ba. Wallahi yanzu fa mun tashi, yunwa, talauci yanzu ya sa kowa ya tashi. Kuma ina kira ga kowanne matasa, kowanne matashi ya tashi. Ku daina shiru. Wannan abun MTN din, a ja layi, a ja layi a gyara, a ja layi a gyara. Maganan da nake da shin faɗa kenan, ku taimake mu sharing.